Kenan yanzu akwai buƙatar kenan malamai su dawo su gina tarbiyya tun daga tushe.
Na'am.
Don gaskiya akwai wani adalci da nakan ji shi ga ɓangaren
Malamai.
malamai.
Na'am.
Sukan ce gaskiya ɓangaren malamai da ɗalibansu na ɓangare kaza sun fi mu tarbiyya da biyayya. Wanda nan ɓangaren za ka ga an yi tsabagen karatu amma ba tarbiyya.
Karatu. Tarbiyya, na'am.
Eh, to yanzu menene alaƙar ilimi da tarbiyya, malam?
Da tarbiyya. Akramakallah.
Cikin dan minti 5 ya rage mana.
Na'am. Imamu Shafi'i yana cewa na kwashe shekara 20 ina karatu, na kwashe shekara 10 ina koyon tarbiyya. Ya ce sai da na samu tarbiyya sai na gane ashe ɓata lokaci ne, tarbiyya ya kamata in ba shekara 20.
Ya shekaru 20 ta neman ilimi.
Ilimi shekara 10,
Daga baya kuma sai ya ce to bare ba koyon tarbiyya shekaru 10.
tarbiyya 10.
Eh.
Sai ce ashe sai da ya gane tarbiyya ya fi buƙata ba tarin ilimi ba. Haruna Rashid ya aika ɗansa wajen Asma'i ya koyar da shi ilimi da tarbiyya.
Eh.
Da ya je sai ya same shi yana alwala. Da yake alwala sai ya zamana shi ɗalibin na zuba mashi ruwa, malamin yana wanke gaɓuɓɓa. Sai ya zargi malamin, sai ce na ku kawo shi ne ka koyar da shi tarbiyya da ilimi, ba ka koyar da shi ilimi kaɗai ba tarbiyya ba. Sai ce kamata ya yi da hannu ɗaya ya zuba maka ruwa, da hannu ɗaya ya wanke ma inda za ka wanke, kai kawai ka zauna kana kallonsa.
La haula wala.
A lokacin fa shine amirul mumini na duk duniya gabaki ɗaya. Yake zargin malami akan ya za a yi ka bar yarima, tunda shine yarima mai jiran gado. Ya za a yi misali yarima shi kuma yana ganin girmansa, ya ce ya kamata shi zai wanke maka gaba gabaki ɗaya. Da haka misali akan makallawa tarbiyya, alakan tarbiyya da ilimi, tarbiyya shine ruhin ilimi.
To a nan malam da yawa yanzu wani in ya ji wannan bayanin da kai zai ce ai alwala ibada ce da Allah ya dora ta kowa yi.
Na'am.
Ta wani dalili ne zaka jira wani ya wanke maka gaɓoɓin alwalaka?
Na'am, shine babin tarbiyya, saboda malaman usulu suna cewa misali mura'atul adab aula min ittisalil amri. Kiyaye ladabi da tarbiyya yafi ma sadar da umarni. Shi yasa sanda manzo Allah ya ce masa sayyidina Abubakar ci gaba da sallah. Ai kaga umarni ya masa.
Umarni ya bashi.
Saba wa umarnin annabi kuskure ne. Amma sayyidina Abubakar sai ya baya baya sai ya ce wane dan Abu Quhafa ya sallah a gaban manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dawowan shi baya sabawa ne amma tarbiyya ne. Amma annabi bai mashi hargagin me yasa na ce kai kaza ba kai ba, saboda yanzu ya ba da ladabi da tarbiyya. A idan aka karanta rayuwar sahabbai aka ramaka Allah, za ga cewa tarbiyyan da suke tsakaninsu da manzon Allah hakan ya kai ma in yana zaune ba sa iya kai su kalle shi. Idan yayi kaki ya tofar, wannan babi ne na soyayya ba babi ne tarbiyya ba, amma dai suna da alaka. Za ga wanda bai sama ba ma sai ya shafo hannun dan uwan shi shafa ma jikinsa. Wannan shine misali tarbiyya shine ruhin ilimi. In ga ilimi ba tarbiyya jiki ne ba ruhi.
Idan ga ilimi eh la haula wala quwwata illa billah.
Ba tarbiyya jiki ne ba ruhi. Ga ku ar-ruhu min amr rabbi. Na'am.
Eh, wa ma utitu min ilmi illa qalil.
Illa qalila. Eh.